Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku gaskiyan al'amari game da ci gaban shirin Labarina a tashar Arewa 24 da kuma abin da ke tsakanin daraktan shirin Labarina wato Aminu Saira da kuma gidan talabijin na Arewa 24 TV. Amma kafin na ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙara domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Aminu Saira, daraktan shirin mai dogon zango na Labarina, ya zanta da kafar yada labarai na BBC Hausa, inda ya warware zare da abawa kan ainihin abin da yake faruwa tsakaninsa da tashar Arewa 24 kan nuna shirin. Aminu Saira ya ce tun bayan da aka kammala nuna zango na biyu na fim din Labarina mai dogon zango, na yi rubutu a shafina na Facebook cewa za mu sanar da lokacin da za a ci gaba da nuna zango na uku da kuma tashar da za a nuna. Mutane da dama ke yin sharhi a kan lamari daidai gwargwadon fahimtarsu. Sai dai abin da ya fi shahara a bakunan mutane har ma da wasu kafofin wasa labarai shine kamfanin Saira Movies ya samu matsala da gidan talabijin na Arewa 24 masu nuna shirin Labarina. Wasu ma har cewa suke yi ba za a kara nuna fim ɗin a tashar ta Arewa 24 TV ba. Ya ci gaba da cewa tun daga lokacin da muka samu tambayoyi da dama ni da abokan aiki na a Saira Movies kan gaskiyar lamarin da kuma jita-jitar da ke yadawa. Kuma hatta wasu ma'aikatan tashar Arewa 24 sun tambaye ni wai me ke faruwa ne? Aminu ya kara da cewa ta wata fuskar lamarin ya kan bani mamaki, musamman ganin yadda jama'a suke kisa labarai kala-kala su ringa yada shi bayan sun san karya suke yi. Ya ce a wasu lokutan kuma bana mamaki, domin hakan na nuna irin karbuwar da shirin na labari na ya samu a wajen masu kallo da kuma irin zumuɗin da suke yi na ganin ci gaban labari. To amma wani lokacin nakan yi takaici ganin cewa wasu kafofin watsa labarai na shiga cikin wannan yuyumar ta yada labarin kanzon kurege. Su yada abin da ba su da tabbas a kai, kawai don sun ga mutane na magana a kai. Tabbas irin waɗannan sun ci amanar aikin jarida. Ya ce na yanke hukuncin yin wannan rubutu ne a BBC bayan tashar ta tuntube ni don jin hakikanin abin da ke faruwa da kuma jin gaskiyar lamari. Tamkar dai sunan wani shiri na tashar ta BBC daga bakin mai ita. Aminu Saira ya ce zance na gaskiya shine mun shiga yarjejeniya da tashar Arewa 24 don nuna fim din Labarina mai dogon zango wanda kamfanin Saira Movies ne yake da hakkin mallakarsa. Kamar yadda ake ikirarin wannan yarjejeniya a ko'ina a duniya, mun amince cewa ba za mu baiwa kowa fim din zango na ɗaya da na biyu ba tsawon shekaru 2. Ita kuma tashar Arewa 24 za ta ringa nuna shi ne a talabijin da kuma sanya shi a manhajarta wato Arewa 24 on demand. Yace idan mu da Arewa 24 muna buƙatar sabunta yarjejeniya bayan shekara 2, za mu iya sake kulla wata. Idan kuma ba mu buƙata to shi kenan, magana ta kare. Daraktan shirin Labarina wato Aminu Saira ya ci gaba da cewa a yanzu haka dai ba na di zango na uku da na huɗu na fim din ba, wato Labarina. Don haka babu wata yarjejeniya tsakaninmu da kowa kan sabbin zangon da za a ɗauka a nan gaba.
Maganar da nake so da Allah akai.
Kuma ko da ita tashar Arewa 24 ba mu da wata yarjejeniya ko wata magana kan fim ɗin, tunda ba za a yi maganar abin da babu shi ba a ƙasa.
Na samu miji. A ina yake?
Yace ba za mu yi maganar inda za a nuna ci gaban shirin ba har sai mun kammala ɗaukarsa, muka kuma kammala aiki a kansa.
Wannan yaron da ya zo nan shi
A lokacin ne za mu iya shiga yarjejeniya da duk waɗanda suka ga ya burge su kuma ya kai irin mizani da suka ajiye kafin su nuna wani shiri a kafarsu.
Taɓin hankali ba.
Yace sannan idan muka yi magana da su muka fahimci juna sai mu sanar da jama'a cewa ga inda za a kalli sabon shirin. Amma hakan ba yana nuna cewa mun samu wata matsala da tashar Arewa 24 ko kuma ba za a kara nuna fim ɗin a tashar ba.
A koɗe.
Ya kara da cewa a iya sani na a matsayina na mai shiryawa da ba da umarnin shirin, ban san muna da wani matsala ko saɓani da Arewa 24 ba, ko kuma rashin jin daɗin mu'amala da muka yi a baya ba. Zan iya bugan ƙirji in ce dukkanmu mun ji daɗin mu'amala da juna, kuma ma zan iya cewa babu abin da zai hana mu sake kulla alaka nan gaba idan dukkanmu mun amince da sharaɗan da za mu gabatar wa juna. Yaushe za a fara nuna ci gaban shirin Labarina? Mai kamfanin Saira Movies wato Aminu Saira ya ba da amsa kamar haka.
Kawo yanzu dai ba mu sa rana ko lokaci ba da za a fara nuna ci gaban Labarina ba, domin kuwa har yanzu ba mu fara ɗaukarsa ba. Amma nan da makonni 2 masu zuwa za mu fara naɗar sabon shiri, kuma sai mun yi wata guda muna naɗarsa sannan za mu iya samun haske kan yaushe za mu iya samar da fim ɗin na adadin makonni da za mu iya fara nunawa. Amma dai duk da haka muna tabbatarwa masu kallo cewa za ku ji daɗin sabon shirin na Labarina, musamman ganin irin karbuwa da ya samu a wajenku. Kuma muna tabbatar muku da cewa za mu yi ƙoƙari mu fara kawo muku shi ba tare da ɗaukar dogon lokaci ba. Wannan magana ce ta mai ba da umarni wato Aminu Saira game da ci gaban shirin Labarina. Mun gode da kallon wannan bidiyo, amma kafin nan kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu. Mun gode.